Haramun ne mace tana jinin al'ada a sadu da ita. Haramun ne mace tana jinin al'ada a rungume ta, a cakume ta, ko a yi wani abu da ita mai sunan da sunan sha'awa. Haramun ne, mu a ƙur'anance an haramta mana wannan. Allah ta'ala ya umarci maza su ƙaurace matansu a lokacin da suke jinin al'ada. Kar ki yadda kina jinin al'ada mijinki ya zo ce ki biya masa sha'awa da hannunki ko da bakinki ko da ƙafarki ko ma da menene. Kar ki yadda. Allah ta'ala bai ba da wannan izinin ba. Abinda Allah ya ce shine wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, kusa da su ma kada ku yi har sai sun tsarkaka. Eh, kusa da su. Irin wannan kalmar ita ce Allah ya amfani da ita, ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Wanda kuwa duk ya samu yar wani yayi wani abu da ita wanda bai dace ba, ko da bai yi kwanciyar aure da ita ba, yayi me? Ya kusanci zina. To irin waɗannan ababen ko wannan mu'amalar ita ce Allah ya hana ma'aurata su yi a lokacin da mata suke jinin al'ada. Kuma kai dan uwa, in bai cin sharrin shedan, in bai cin tunziri da yamutsi da rashin hankali da renin wayo irin na shedan da ya same ka, kai ma sakare ne. Alaji, a wata guda jinin al'adan nan kwana 20 da nawa ake yin sa? Tambaya nake. ‘Yan kwanaki ne, wasu biyu, wasu uku, wasu huɗu, wasu biyar, wasu shida, wasu bakwai. Zai yi wahala ya wuce bakwai. Zai yi wahala ya wuce bakwai. Zai yi wahala da wahala. To alaji, cikin kwana 30 an ce kwana 23 ka je ka yi ta sha'aninka. Alaji, sai kwana 7 shine baka iya haƙura. Wani irin mara haƙuri ne kai? Anya shaidan bai samu nasara akan ka ba? Anya shaidan bai yi galaba akan ka ba? Allah ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A mutanen wannan majmu'a mai albarka, ina muku barka da warhaka, da fatan kowa ya wuni cikin ƙoshin lafiya. Ma'aikata na ai ma'aikatan banki da ma'aikatan wata ma'aikata da 'yan kasuwa da sauransu. Ina ma kowa da kowa barka da wannan lokaci. Da waɗanda suke Najeriya da waɗanda suke Nijar da waɗanda suke dukkan ƙasashe na duniya gabaki ɗaya, 'yan uwa mabiya Alƙur'ani zalla. Ina muku barka da wannan lokaci. Alhamdulillah, kai jama'a, gaskiya ina cike da wani irin farin ciki a yau ɗin nan, kamar yadda na ga insha Allahu gashi nan, kamar da yadda za ku gani, duk da dai cewa 'yan uwa sun yi bayani, wasu daga cikin mutanen majmu'a mai albarka sun ji. To insha Allah abin da ya faranta min rai, ka duba ka ga wani matsayi wanda Allah ya bamu. Allahu akbar. Ka duba Malam Ismaila Zakariya Alkashinawi, in ba a manta ba, kwanakin can baya ya samu dokta. To wannan babban abin farin ciki ne a layin mabiya Alkur'ani zalla. To yanzu kuma ga wani abin, kamar yadda kuke gani, an yi bayani baya, amma kamar yadda kuke ganin rubutu ga shi a rubuce. To wanda ya iya karanta karatu zai yi amfani da wannan rubutu, wanda bai iya karantawa ba, kamar yadda dai ka sani, abinda ainihin shi rubutun yake nufi shine an bayyana Dabta Ismaila Zakariya Alkashinawi a matsayin jakadan zaman lafiya a jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya. An bayyana haka ne a wani taron karrama wasu mutane na musamman da ƙungiyar National Youth Development Initiative ta shirya da ɗakin taro a Katsina, ta shirya a ɗakin taro a Katsina. Motel, a inda wato ɗakin taro a Katsina, wato motel, a inda kuma aka karrama Dr. Ismaila Zakariya Alkashinawi a matsayin jakadan zaman lafiya, inda aka ce wannan karramawar na da nasaba da irin gudunmawar da yake bayarwa musamman don ganin ci gaban al'ummar jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya. An dai bayyana Dr. Ismaila Zakariya Alkashinawi a matsayin wani jigo kuma abin koyi musamman wajen mu'amalar al'umma ta kowane fanni, ɓangare da nuna ta kowane fanni, kowane ɓangare da nuna wato kowane fanni ba tare da nuna wariya ba. Shi ma a nashi jawabin, Sheikh Zakariya Ismail a Sheikh Ismail Zakariya Alkashinawi PhD ya nuna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa wannan karramawa da aka yi masa, inda ya ce haƙiƙa wannan abun ayaba ne. Ya kuma ƙara kira ga al'umma, ya kuma ƙara kira ga al'ummar jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya.
Da ma ƙasa baki ɗaya, da mu koma ga al'umma domin samun, mu koma ga Allah domin samun sauƙin halin da muke ciki, musamman a wannan lokaci. Wannan shine abin da wannan takarda, kamar yadda kuke gani, mai ɗauke da hoton Ismail Zakariya Alkashinawi ta kumsa. Muna fatan Allah ka ƙara ma Ƙur'ani ɗaukaka da 'yan uwa baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.